Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare mu da wannan musiba, amma an ce za ta zo kuma ta zo. Wayanda su ba su yarda da hadisan manzon Allah ba, saboda ba su yarda da waɗanda suka ruwaito su ba, amma sun yarda da Qur'ani. Ka san matsalar da annan Najeriya, da ka zo ka ce, ko duk duniya da ka ce baka yarda da Qur'ani ba, kowa san mi sunanka. Ka san mu a musulunci an hana ka kahirta kowa. In ka kahirta mutum ba kahiri na ba, to kai ka dawo kafiri ko ka dawo fasiki. Magana biyu aga malamai wurin. To amma in kai ka kahirtawa, mutane ba su bambantawa, ka kahirta daban, a kahirta ka daban. Yanzu wanda ya ce bai yarda da Ƙur'ani ba, wa kahirta shi? Shi ya kahirta kai ne. Wanda ya ce bai yarda da sunan manzon Allah ba, wa kahirta shi? Ya kahirta kansa. To irin waɗannan ababe an faɗi za su zo, dan na har lokacin da Mahadi zai bayyana, duk waɗannan ababe an faɗi za a yin su, wala kuma sai an yi su, ba mai iya hanawa. Sai dai kai abin da taimako ga addinin ka, ka durƙusa wurin roƙon Allah ya shiryar da kai, ya aza ka ga hanya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Duk wanda kaga lokaci ya kai, roƙi Allah ya shirya ka. Wada annabawa ka yi, annabawa shiryayyu na, amma kuma su roƙi Allah shirya. Ba wai don ka roƙi Allah shirya ba wai ba shirye yake ba. Ga wani Kirista ruɗaɗɗe mustashriqi wanda an kai shi Masar ya ɗan yi kwas na abin nan karatun addini, ya haɗa da shiɓa, yana magana cewa wai kullum musulmi na ihdinas siratal mustaqima, wai har yanzu ba a shirya da su ba. Sai Allah shi wadan mutumin da bai san abu bai shigo ciki ne. A wannan duka musiba ce ta lokaci. Ko kana shiryayye, kana neman Allah kuma ya ƙara shiryar da kai. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya ƙara mana shirya, Allah ya shiryar da mu. Wannan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tu'ayyidu hadha al-amra, tana ƙarfafar da wannan matsala ta wa'azi. Wa'azi mataki mataki ne. Wa yatabayyanu zalika, yana bayyana wannan a azamu bayanin, mai girman bayani zai bayyana gare ka. Kuma wa tashrahu, tana sharhi sunnan manzon Allah wadda wasu ba su yarda da ita ba, wadda mu mun yarda da ita 100%, kuma Allah ya sa mu rayu akan haka, mu mutu akan haka. Duk sunna da ta zo daga manzon Allah ingantatta, mun yarda da ita, ko da hankalinmu bai iya ɗaukar ta, don ba komi hankali ka iya ɗauka ba. Shi na za Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Gaibi hankalinka na iya ɗauka? Hankalinka bai iya ɗauka. Kawai imani ya za ka yi, ko ka yadda ko ka yadda, ka yadda ka tsere, in baka yadda baka sha kashi, ba ruwan Allah. Fa yaqulu al-Mustafa, manzo Allah yana cewa alaihi salatu wassalam, salati da tsira tabbata gare, fil hadisi sahih, cikin hadisi ingantacce, tabbatacce, yardadde a wurin malaman ahlus sunna wal jama'a, banda wurin yan soki burutsu. Allah ya kare mu da sharrin su. Kai, na ji wani bala'i ga masussuka. Masussuka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Kana wa hadisan manzon Allah wahimtar da babu wani magabaci ahlus sunna mai wannan wahimta. Manzon Allah an ruwaito Aisha tana ɗar mazananta, tana haila, wa yubashiruni tace, wai sai ya fasara wai shi jima'i da ita. Allah shi isa ma manzon Allah gare ka. Wallahi musu suka duk inda haka kai macin amana manzon Allah ka kai. Abin da ya fassara yubashiruni wai yana jima'i da ita. Da haka Buhari yawa manzon Allah ƙarya ka cewa ya ce manzon Allah ya yi jima'i da mai haila.
Aisha na haila, kuma Allah ya ce fa'tazilun nisa fil mahid. Don haka Buhari ɗan ta'adda na, ƙarya kai. Allah shi isan ma Bukhari da manzon Allah da addinin musulunci gare ka. Wallahi ƙarya hake yi, ba haka hadisan ka nufi ba. Wa'tazilun nisa fil mahid, Allah ya ce ku nisanci mata cikin haila. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su da jima'i, kar ku kusance su da jima'i, da jima'i. Kuma wallahi manzon Allah ya bar duniya bai taɓa jima'i da mata ta tana haila ba. Yahudawa ka kyalguwan mai haila, suna korarta, ba su ci da ita, ba su hulɗa da ita. Allah ya ƙwato ma mata incinsu daga Yahudawa. Ya ce a lalle mace in tana haila akwai ƙazanta, wurin ƙazanta ne, don haka ku nisanci wurin, ma'ana ku nisanci jima'i da su sai sun yi tsarki, ba an ke ku nisanci hulɗa da su ba. Sai ya fasara jima'i. Wannan mutum da shi ɗaya a duniya malami, ai ba ƙaramin babban dujal ba ne wallahi. Kuma wallahi ahlus sunna kwana bai samu gare ku ba zama sai kun taya kun yaƙi waɗannan 'yan Tatsine. Sun zo da wani salo ne mugu wallahi. Shi Maitatsine bai samu ga dama ba wa. Ɓannar da masussuka ka yi Maitatsine bai yinta, bai yi ta ba. Dole na ku yaƙai ta ko'ina, saboda yana mai da gaba baya, ka gane, yana canza ma'ana. Na taɓa ba ku misali wani darasi namu, kamar ka ga yaro, ka ce yaro mi haka talla, sai ya ce komi. Sai ka ce mai ka ji maƙaryaci, wai komi yana talla. Don Allah haka yaka nuni? Wallahi haka suke wa hadisan manzon Allah. Daga su Abdul Jabbar haka suke wa hadisan manzon Allah, ga inda aka yi, a yi dama sai su yi hagu. Yanzu idan yarinya na talla, idan yarinya ta yi ka ce mata mi kike talla, ta ce komi. Sai ka ce ta ce tana talla komi, kan tana ɗauka komi. Mi ta gani don Allah? Ba ta talla komi. To haka suka wa juya maganar manzon Allah, ga wanda manzon Allah yake ni sai su canza ta, su yi mata mugunyar wahimta wadda aljani ko ɗan adam bai rige su ba su da ita da irin irin su. Su sahabbai sanda manzon Allah magana ba su wayanci ga mugunyar wahimta ta ba. Cewa yau ba shirin wai jima'i ya kanu. Ai kalimar Larabci akwai guda, amma tana da suna biyu, tana da suna uku, kuma duk sunanta na, kuma duk ita adda abinta. Wani ji wani malami cewa wai dan an kai magana umma, an kai magana hizba, a yi zo a yi mai bayani. Wannan abubuwa ni suna ban tausayi ga malamanmu. Akwai kalima uku amma ma'anarta guda. Larabci na da wannan isa, kuma ya isa shi gwade ta, domin Allah ya hore mai shi, Allah ya zaɓa ko aljanna Larabci za a yi, ba mai turanci lahira. Wallahi in ka shiga kabari, mala'iku sun ka ce maka man rabbuka, ka ce good morning, wallahi kashi za ka sha, ba mai hana ma wallahi a ɗibe ka. Larabci za ka yi wallahi ko baka san shi ba sai kashi ko ka sha kashi. Don haka ba wannan ɓangare nake magana ba, don kalima ta zan biyu bai hana ta zan guda a ƙa'idan cewa na ilmanci. Allah ya shirya da mu. Manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga abin da bai da kyau ga shari'a, ba kai ba, kai abin da bai da kyau gare ka daban, abin da bai da kyau ga shari'a daban. Shi na sa jahilan ƙasar nan ka wahal da malamai, don shi ma da jahili duk abin da bai so to ɗaukai ga ko shari'a ba ta so. A gane, duk abin da ya kaso ɗaukai ga shari'a na so na irin. Wallahu la yu'badu bil uquli bal qurbuhu bi shar'ihi manqulu. Shi wa Allah ba a bauta ta da hankalinka, saboda hankalinka bai iya ɗaukar wani abu wallahi. Yanzu ba ka dibi al'auran innaka a ce nan ka hito, hankali zai ɗauki wannan? Ka dibi al'auran innaka, ina baka misali ne. A ƙaddara ka ga al'auran mace a ce nan ɗanta ya hito, don Allah hankali zai ɗauki wannan?
In ba don da Allah ya ce ba summa sabila yassara, ba don da Allah ga mai sauwaƙewa, ka ga Allah ya sauwaƙe ma abu, duk abu mai wuya sai ya zama mai sauƙi gare ka. Wa inna taysira kulli asirin alayka yasirun. Allah shi adda wannan siffa. Ba haka hankalinka ba zai ɗauki wani abu ba, ilimi ne zai baka na addini ka san wanda abubuwa suke, kai kuma baka da shi, kuma kana kauɗi cikin addini. Allah ya shirya da mu. Don haka in ka ga abin ƙyama, amma a ilmance kana da ƙa'ida cewa abin nan abin ƙyama ne, Annabi ya ce to fal yughayyirhu bi yadihi, ya sa hannu ne ya ije. In yana da mulki na sa hannu, in Allah ya ba shi dama na sa ƙarfi ne, fa in lam yastati, in bai samu iko ba, fa bilisani, ya sa halshi. Shi an wa'azi babin da muke kenan. Kaga malamai ba su da ƙarfin ije abin da bai da kyau ga shari'a ga hannunsu, amma ga baki wa suna ce ma abu kaza bai da ko da ɓacin uban za ka yi, wannan akwai hisabi inda Allah. Amma yanzu kaga irin su Malam Aminu Daurawa, kaga Allah ya ba su halshi kuma ya ba su hannu, don suna da 'yan sanda na Hizba, ma'ana jami'an ije ɓanna a yankunan su na Kano, ko shi nan ɗaya ƙarhin yake. Kaga zai yi wa'azi bai da kyau, in ka ƙi karɓar wa'azi kuma ya hukunta, kamar da wani yaro ya yi mugun aski, hida ya yi irin mugun askin nan dai da Annabi ya hana. Ka san dai duk mai wata wa'azi bai da kyau ba su bari. An kama shi an ka aski. Da an ka aske sai ya ce an ka mai bulala 30. Da an ka zagai sai ya ce ko sallar bai. Yanzu kaga wanga, yanzu ga shari'a duk wanda adda hannu na hukunta shi zai hukunta shi. Wanda bai da hannu ba ya kashi mai wa'azi ya ce yi tsoron Allah kai sallah. Saboda manzon Allah ya ce ku umurci yaro shi sallah shekara 7. In ya ƙi sallah ku ba ya kashi shekara 10. Duk ɗan shekara 10 ya ƙi sallah, Annabi ya ce a mai bulala. Kaga yaron ga da an sa shi makaranta, da uwaye sun sa shi makarantar Islamiyya, ya yi karatun addini, ko ga taɓargaza na yiwa gare? Kaga ba ta yiwa gare shi. Sai ya ƙara lalacewa, an yi don ya gyara sai ya ƙara lalacewa. Gane yake yanzu in yi sallah kamar Hizba yawa. Bai san Allah ya ce wamur ahlaka bis salati ba. Bai san umarnin Allah na ba. Shi ne za babu al'ummar da ta hi kowa matsala irin al'ummar da ta bar ɗiyanta da jahilci. Babban musibar Najeriya akwai jahilci. Ka ga mutum gudan ƙato taɓargaza ɗaya ta ya kai, Fatiha bai iya ba. Wallahi malam, ka ga mace a social media gudan ƙatanya, wallahi ba ta iya Fatiha ba, taɓargaza ɗaya ta kai. Ka dibi macen da ta yi wata mugunyar kalima akan musulunci, kuma ita bakin gaskiya take da ko musulma ta ha, amma saboda bata san shi ba, bata san musulunci ba. Ka tambaye ta da ƙasarsu da Saudiya wai zaman lahiya? Don Allah, da ƙasarmu da Saudiya wai zaman lahiya? Ta ce wai an bi, an ka bi shari'a musulunci ko mi ana ni, an bi abin nan, mina na ana ni, ana halaka ko ana ni, mina mace wadda ta ce. Yanzu mu Najeriya musulunci, hukuncin musulunci mun ka tsere. Ko mun tsere? Allah ya shirya da mu. Ka ji wannan kaso, Annabi ya ce ba lalle yasa bai samu dama ba, fa bi qalbihi, zuciya. Abin da ka gudana Najeriya, baka da hannun ijewa, baka da bakin wa'azi, to kai bakin ciki yana gudana ba da izinin ka ba, baka yadda ba wallahi. Kuma Allah shi a shaida, wallahi wasu abubuwa da ka gudana Najeriya ba mu yarda da su ba, kuma ba mu amince ba. Allah shi a shaida ya sani. Wallahi in mun samu dama za mu canza su. Wallahi da Allah ya ba mu dama za mu canza su. Shi na sa muka ta faɗan yaran ga namu su yi karatu. Su yi karatu kowane ɓangare.
su yi a digiri na Arabiya, su yi digiri na boko, ko Allah na sa su gyara mana wasu abubuwa. Don wallahi mai iko gyaran da zai yi, malami sai shekara yana wa'azi bai yi shi ba. Gyaran da mai iko zai yi, malami sai shekara yana wa'azi bai yi shi ba. Ka ce Allah ya ce, bai tsoron Allah. Ka ce annabi ya ce, bai tsoron manzo Allah, don bai san su ba. Amma da ka ce mai ɗan sanda ko mai jakwala ko mobile ko ya ce mai, kace mai soja, ka duba wa'azin da muka yi ga masu sai da wiwi da ƙwaya, suna ganin laihinmu. Da an ce ga ɗan duran nan masu kama yan ƙwaya, kaga wanda ƙatta ka gudu. Rede de de de, aya ba ta sa shi gudu, hadisi bai sa shi gudu, uba ne bai sa shi gudu, malami ne bai sa shi gudu, amma yan kama ƙwaya na sa shi gudu. Ashe mai iko yana da damar hana ɓanna kamar da manzon Allah ya bashi umarni, domin yana da ƙarfi, yana da hannu, mu ba mu da. Muna son Allah ya kawo mana lokacin da za a yi gyara, ƙasarmu ta zauna lahiya. Duk wannan taɓargaza da kake gani, wallahi jahilci a gaba. Wani bahillace ya hito ya gaya ma duniya, da su makiyaya da manoma babu wanda ya kyauta, wallahi kowa bai abin da ya kamata ba. Shi mai manomi ya tare ma bahillace wurin bi, ya tare mai makiyaya, babu inda zai na da bisashe ne sai ya ratsa gona ne, dole ko saniya ta yi ɓanna. Kuma gaba ya ce kowa da shi, don ban taɓa jin bahillacen da ya hito ya faɗi gaskiya tsakani da Allah ba irin wannan bawan Allah. Ya ce mu mu gyara, su su gyara, ƙasar mu ta zauna lahiya, ba mai riba. Mu mun gudu mun bar gidajen mu, rugoni mu, su kuma masu noma sun gudu sun bar gonakin su, wa da riba? Ya ce shugabannin mu su ji tsoron Allah, su ba mu ilimi, domin taɓargaza da ka faruwa cikin yaran mu akwai jahilci. Bahillace ka wannan bayani. Kuma manya kun san da illar gashin mika ana a gyara ta. Wata 6 Najeriya na iya gyara ɓannar ga, wallahi ta ga dama. Don babu bahaushen da bai da shugaba birni, babu bahillacen da bai da shugaba birni, ko akwai su? Daga birni za a gyara daji, ba daga daji za a gyara birni ba. Mu ji tsoron Allah, mu gyara lalurar ga. Wallahi in muna da hannu muna iya gyaran ta, wallahi in Allah ba mu dama. Bakin damar da Allah ba mu muna iya gyara. Allah ya kawo mana gyara cikin nasiha da rahama. Wa zalika adhaful iman. Duba wanda ka ganin saɓon Allah yayi shiru, to shi a ƙaramin mumini. Ya je ga kawo C, to shi na ga imani. Imani ne C ne. Ya ga mai imani A, in ya ga ɓanna zai ije, sai dai a kashe shi wallahi. Wallahi sai dai ya tai lahira, amma zai ije shi. Saboda imani ne A ne, ba B ba ne. Shi kuma mai imani B zai yi magana, kuma wallahi sai dai ka kasai, amma sai ya ma magana. Amma mai C yana ce yana cicika, yana kumbura, amma bai yi magana. Saboda C ne imaninsa. Kun gane imani sama-sama ne, hawan-hawa ne. To sai kuwa mutane ɗoka guda. Wani abin da ka gani bai gani ne, iyaka mutuwa haka gudu bai gudun ta shi. Wallahi wani bai gudun mutuwa. Ya kwamace ma a kashe shi ga hanyar da yake. Shi ne za wani Bayahude ya ce duk duniya, duk duniyar ɗan adam ba wanda ya manzon Allah zama gwarzo. Kuma ba mai martaban manzon Allah, ko Bayahude na, ko Bayahude ya mutu. Bai ma musulunta ba, amma ya ce binciken da ya duniya wallahi ba mai matsayi irin Annabi Muhammadu duniya. Ya ce kai Bayahude kana da a kashe ka kan addinin ka, wallahi sai kaddara in ta cin ma. Ya ce amma mabiyin manzon Allah ya son ya mutu kan biyan manzon Allah. Kuma ku dubi lokacin da ya zo duniya, manzon Allah an rage tawa duniya, amma kuma addini ne ya kowane addini ci gaba. Don haka kai mai imani C ba ka iyawa, mai imani B ya fi ka, mai imani A ya fi ka. To kai mai ya mai gadi wa social media ga masu maganganu ga cikin ta mai masu imani C ne, ƙaramin musulmi na.
Ina imanin kai kai mai B ko kai mai A? Ina ka zama ɗaya saboda Allah? Allah ya shirya da mu. Akhrajahu Imamu Muslim fi sahihi. Fa bayyana Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bayyana maratibul amr bil ma'ruf, matakin umarni da alkhairi, wa nahyi anil munkar, daga hani abin da munkari, a thalasa, kashi uku. Kaga ga malamai kashi kashi na, wurin wa'azin ma kashi kashi na. Ƙarhin imani ne A ne wurin wa'azin, ƙarhin imani ne B ne wurin wa'azin, ƙarhin imani ne C ne wurin wa'azin. To ya za a zama ɗai? Eh? Sai an ka zo an kawo malamai ɗauka guda, an ka maishe su kala guda. Ai duk abin da a hawa uku kamar sai guda ka haɗa ɓanna. To ya jama'a, saboda yanayi, in mun zo ina son tsarin ga guda uku su hito wuri guda, ka ji kowane mataki, ka ji kowane matsayi, kowane da irin baiwar da Allah ya masa. Yanzu Saudiya in kai sata ga shaida, hannunka ɗaya za a ƙillewa, ba mai hanawa. Duk duniya ba mai hanawa, don Allah ya ce ai. Amma Najeriya in kai sata wa ƙille ma hannu? Eh? To imanin Najeriya ɗaya ke da Saudiya don Allah? Yan Shi'a na can, jamhuriyar Islam Iran, jamhuriyar Islam yanzu wa? Kai ka ce jamhuriyar Shi'a, ka zauna lahiya. Ka in ka ce jamhuriyar Shi'a, wa bai ma musu? Aya nawa Allah ya sauka Iran? Hadisi nawa an kai Iran? Mu ba asali, mu ba uwa, mu ruɗe wa kun ka ruɗe, kun ka ban kabarin manzon Allah Madina inda alba, kuma koma Karbala, mu koma can don ɗaya muna ruɗaɗɗi irin ku, wallahi bai yiwa. Mu ban Makka inda an kahi manzon Allah, mu ban Madina inda aka turbuɗe manzon Allah, mu koma Karbala inda aka turbuɗe jika ne, kuma jika guda, jikoki nawa ga manzon Allah? In mutum ya ruɗe sai kowa ya ruɗe. Yan Shi'a, Allah ya taro ku, Allah ya maishe ku ga hanya ahli sunna wal jama'a. Wannan shine ƙarshen wa'azina da tunatarwa ta. Insha Allah, Allah ya kai mu wata rana, za mu tashi martaba ta ɗaya da martaba ta biyu da martaba ta uku, saboda ka san abin ana yi ne alal ilmi, kuma ana yi ne alal basirati, ba wai hauragiya ta aka yi ba. Zan maimaita magana ta ta farko. Wani bi in ka ga malami ya yi kaifi, ya yi tsanani, ka bibi dalili, ka bibi bi'ar da yake, ka bibi waɗanda yake gwagwarmaya da su. Manzon Allah annabin rahama na, amma sai da ya wata yana addu'a ga wasu ƙabilu guda uku, Allah ya sauka musu da bala'i. Mi a dalili? Ka bibi dalili, ka bibi mi a dalili. Ku ba hawan abu ba ku san mi an mafari ba. Wani tun da ya ce kaza ba akwai dalili, ba banza ba. Ya kamata ku zan kawa mutane uzuri. Malam Abdullahi Gwandu an yi mai wani abu ƙasar ga, Allah shi mai rahama. Yana nan, ku dubi littafansa, cewa duk wanda ya tewa da maya guda babu dalili, ya ce ya kahirta. Magana ga ba ta da nauyi? Eh? Mi a dalili ya yi ta, ku binciki dalili mana. Amma idan ka ce ba ka biyar dalilin da ya sami mutaso malam ya yi wannan magana, sai ka ƙi adalci, ka wa malami zalunci, ku gamu inda Allah, Allah shi maka hisabi. Amma komi an ka dubi dalili, shi ne sa 'yan Shi'a suka yi min kwa, ne musu kwa. Mi har dalilin Iran ta kai ma Isra'ila hari? Hari Isra'ila ta kai mata, zai ka ce musulunci na, don ɗaya kai baka san musuluncin ba. Wala duk wanda ya ce harin Iran ga Isra'ila addinin musulunci na, wala musulunci na jahilta. Allah ya ce koyi ma karama, so rama ni a matsala. Idan tana son ta wa musulunci yaƙi, ina Isra'ila ta roshe masallaci ta rama, ta roshe coci? Ina ta roshe makarantar musulunci ta rama?
Amma ai ba ta rama ba sai da aka kai mata hari kuma nukiliya, wurin nukiliyar ta kuma an ka kware ta, aka kashe mayan sojojinta. Ta yi mata zahi ta rama kan cewa yaƙin musulunci na. Kai ka san musulunci dan shiya? Ina ba ta kula fahimta ta. Allah ya samu gane. Kai samari, ku ta zuwa karatu, kuma wallahi ku yi karatu mai zurfi, kan ku tsaya kusa kusa, saboda ku san maganar Allah, ku san maganar manzon Allah. Waɗanga malamai duk kana gane wallahi birara biri na ka wasa da Musa, suna wasa da ayoyin Allah da hadisan manzon Allah. Allah ya kare musibar su. اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا.